A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa ta'addanci yake ƙara tsaneta a cikin arewacin Najeriya. Sannan kuma a yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa shugabannin Najeriya suke iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun cika albarkatun aljihunansu da kuma iyalansu da kuma asusun bankin su da kuɗaɗe. Sannan kuma za ku ji dalilin da isa talakan Najeriya a yanzu bai zama komai ba, ma'ana shi ba komai ba ne. Sannan kuma za ku ji dalilin da isa Dauda Kahutu Rarara ya raina wasu shugabanni daga cikin arewacin Najeriya. Sannan kuma za ku ji dalilin da isa ake ta ƙoƙarin haɗa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Kashim Shettima. Sannan kuma za ku ji dalilin da isa ake ƙoƙarin haɗa Kashim Shettima da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa ake cece kuce na gaba da cewa Kashim Shettima zai bar jam'iyyar APC zai koma sabuwar jam'iyya. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da isa ake cece kuce kan cewa shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato shugaban jam'iyya na APC na ƙasa baki ɗaya, zai bar jam'iyyar APC zai koma jam'iyya ta PDP. Sannan kuma a yau ɗin nan za ku ji babban dalilin da isa shi kansa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ake cece kuce kan cewa zai koma jam'iyya ta APC. Sannan kuma za ku ji dalilin da yasa ake ta cece kuce na game da cewa akwai wasu 'yan jam'iyyu daban-daban, ma'ana tsofaffin gwamnoni da wasu ministoci, suna ta zawarci na wato wasu kujeru guda biyu. Na kujera ta farko ita ce kujerar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ma'ana kujerar shugaban jam'iyya. Sannan kuma ana ta cece kuce kan cewa akwai wasu wato wanda suke zawarcin shugabar, wato kujerar shugaban, ko mu ce mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima. A yanzu yanzu nan duk za ku ji wannan rahotanni da muka zayyano muku. Sai dai kafin nan akwai wasu abubuwa da yawa da suke ta yawo inda ake ta raɗe raɗi akan wasu maganganu na cewa 'yan ta'adda suna matuƙar wato cin karansu babu baka a cikin arewacin Najeriya. Sannan a yau ɗin nan mun samu dama inda Allah ya taimaka muka tattauna da wasu 'yan ta'adda, sannan kuma muka samu rikodin na wasu 'yan ta'adda, sannan inda su kansu 'yan ta'adda suka tona asiri, sannan kuma suka faɗi wasu jigajigan abubuwa wanda ku kanku idan kuka je abin zai matuƙar ɗaga muku hankali. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa 'yan ta'adda suke cin karansu babu babbaka a cikin arewacin na Najeriya, inda wannan ɗan ta'adda ya faɗi komai sannan kuma ya tona asirin komai. Bari dai mu haɗa muku, wato ko mu ce ku ji da kunnen ku, domin an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
Me sunanka?
Sunana Samson Sallau.
Me sunan babanka?
Sunan babana Sallau.
Sunan mamanka fa?
Sunan mamana Angelina.
Kana da aure?
Ina da aure.
Me sunan matanka?
Rachel.
Kuna da yara nawa?
Yara huɗu.
Me sunayensu?
Stephanus, Ezekiel, Emmanuel, Justina.
Me addininka?
Christianity.
Kana da ilimin boko?
Babu.
Ilimin Christianity fa?
Akwai.
Samson Sallau Vom Jos. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Sector Commander, Inspector General of Police, Special Tactical Squad, Minna Sector, Niger State. Da umarnin mai gidana Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da in yi ma abin da muke kira cautionary word, wato da Hausa alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausan ko in yi maka da Turanci?
Da Hausa.
Kana son da Hausa yi maka da Hausa ko in maka da Turanci?
Da Hausa.
Ni ɗan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule, na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Samson Sallau Vom Jos a gaban kotu. Shin kana da wani bayani da za ka iya yi kan sai da miyagun bindigogi masu ƙirar AK-47 da kuma pistol da kake ma 'yan fashi da kuma kidnappers?
Ina da bayani.
To ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne bayan mun kama ka da kai bayani. Amma duk abin da ka ce yadda muka ɗauka a rubuce a statement naka, haka kuma muke video record, kuma shi zai kasance shaida a kanka gobe a gaban kotu. Ka yarda za ka yi bayani ba alkawari kuma ba tozarci?
Na yarda.
To kai bayani mu ji.
Ni mai suna Samson Sallau. Ina sana'an sayar da bindigogi shekara 3. Ina siye ne daga Jos wurin mai suna Z. Ina siya gyaran AK da su pistol. Ina tafiya da shi jihar Niger, Kaduna, Zamfara, Katsina, Da Nasarawa. Na siya gyaran AK na kai wuraren ga za su iya kai kimanin mai magazine na AK za su iya kai kimanin 100. Sai na siya irin na juyawa, su ma za su kai 150. Sai pistol wanda aka kama ni da shi, su ma za su kai 30. Ina siya da yaya na AK. So na kai wayannan wuraren shine ina siya da na AK, yayan AK. Yayan AK da na siya kuma za su kai kimanin 2,000, 10,000. Sai na pistol su za su iya kai kimanin 2,000. Na kai a wayannan wurare da na ambace su. Ina siya yayan AK 400, 300, ina sayarwa 450. Yayan pistol ina siya 300, ina sayarwa 400.
To su AK masu a magazine ɗin nan, nawa kake sayan su a wajen wanda kake siya a wajen shi? Nawa kake sayan ma customers naka kuma? Su kidnappers ɗin.
Ina siya Ina siya 150.